Wannan zama nawa sako nake so in isar daga nan Bauchi zuwa ga 'yan uwana da suke nan Bauchi da kuma 'yan uwana da suke zaune a Nijar. Domin ni a Bauchi ba bako bane. Mun zo ne mu tarbi baki, sannan kuma mun zo ne auren diyarmu. Abin da muke so, nike cewa nike so in isar, duk lokacin da 'yan jarida, wasu ba ku masu ɗaukan wa'azi ba, za su yi ƙoƙarin yada wasu maganganu waɗanda za su kai wani abu nesa, wanda za ka ga zai iya haifar da saɓani tsakankanin musulmai, ko iya cewa zuwa ga ma jagorori na addini, su ne malamai. To ya zama wajibi mu ji tsoron Allah wurin kaucewa dukkanin wannan abubuwa. 'Yan uwantakar da ta haɗa mu ta addini ta fi komai. Malam ya yi bayani akan cewa akwai wani maudu'i da ya kamata a ce an shigar da shi, wanda wannan maudu'in ina ganin shi ya zamanto sanadiyar tada ƙura a wasu daga cikin malamai tsakankanin Nijar da Najeriya, shine alaƙar wasu malamai da 'yan siyasa. Ba siyasa muke haramtawa ba, amma ya kamata a ce a musuluntar da siyasar, ba a siyasantar da addini ba. Wannan shi ya kamata a ce mu ɗauka a kai, shine shi ita siyasar ta sa rigar addini, ba addini ya sanya rigar siyasa ba. Domin Allah Ta'ala ya bayyana mana cewa a duk inda kake kamata ka tsaya matsayinka na musulmi, domin da ya ce: "Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya." Kalmar wa mahayaya, rayuwa ta gabaki ɗaya, wa mamati lillahi rabbil alamin. Galiban zaka iya isko wani lokaci neman wani matsayi ne ko mukami ko dukiya ko wani abu kan ja wasu daga cikin almajirai iri na, ko kuma wasu waɗanda suka yi kuskure cikin malamai, ka gansu sun bi 'yan siyasa ko kuma wani abu makamancin haka. Wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa abin da muka sani, idan ɗan adam ya samu abubuwa guda huɗu, da ya rasa komai a duniya, wallahi sai ya samu komai a duniya kuma ya tsira a gobe kiyama. Annabi ya ce: "Arba'un idza kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya." Abubuwa guda huɗu, duk wanda idan sun kasance tare da kai, duk abin da ka rasa a duniya, fala alayka, ka damu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: sidqul hadis, gaskiyar magana. In ka tashi magana kai gaskiya. Wani mai magana ya ce: ko mai ta ja maka ta biya. Idan kuma kana so ka zama mai gaskiya, to ka zamanto duk magana da za ka sai ka tantance ta inganta. In kuma kana shakku, to kai shiru. Annabi ya ce: "Man samata naja." Duk wanda ya shiru ya tsira. Sannan Annabi ya ce: "Kafa bil mar'i kadhiban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a." Ya ishi mutum ƙarya ya bada labarin duk abin da ya ji. Irin wannan ne ke faruwa, ka ji mutum ya ce a gari kaza an yi kaza ko an yi kaza, sai wani ya maida mai martani har rigima ta biyo bai. Na farko, gaskiyar magana. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: hifzul amana, kiyaye amana. Amana tsakaninka da Ubangiji, amana tsakaninka da bayin Allah. Kaga ilimin nan da Allah ya zaɓe ka ya baka, abin da baya karewa. Kai in ma kana bada shi karuwa yake, yazidu bi kasratil infaqi minhu wa yanqusu in bihi kaffan shadatta. Akwai warinka, akwai na sama da kai, amma Allah ya baka gadan annabawa, su bai basu ba. Wannan ka sani cewa amana ce. Na uku da Annabi ya ce idan ka same shi ko mai ka rasa a duniya kar ka damu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce husnul khaliqa, ya zamanto kana da kyawawan halaye. Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam falala, ya ce: "Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr." Sannan ya ce: "Wa innaka la ala khuluqin azim." Na huɗu shine na ƙarshe, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: wa iffatul mat'am, mutum ya zamanto mai kamun kai wurin abinci. Abincin da zaka nema ka yi haƙuri da halal. Allah bai taɓa sanyawa ba duk faɗin Najeriya sama da mutum miliyan 200, ba mutum ba, ba za ka je ka isko kare ya mutu akan juji saboda yunwa ba, barantana mai sallah da azumi, Allah baya ƙyale shi. Amma menene yasa ɗan adam yake jin tsoro? Talauci, talauci. Wallahi zaka isko talaucin galiban a bakinmu ne da kuma zuciyarmu, amma a zahiri babu shi. Allah ne ce: "Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha." Amma mai arzitawa shine Ar-Razzaq. Me ya kamata kai domin Allah ya arzita ka? Shine abu ɗaya tallin tal, shine ka tsoraci Allah. Ta ga ina arziki zai zo? Ta ga wurin Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kira na zuwa ga almajirai yan uwana da kuma iyayena da kuma malamai shine magana Imamul Jurjani da ita zan rufe, yake cewa: "Walau anna ahlal ilmi sanuhu sanahum, walau azamuhu fi nufusi la uzima, walakin ahanuhu fahana wa dannasu muhayyahu bil atma'i hatta tahajjama." Ni almajiri ne, malamai sun fassara. Wa salamu alaikum wa rahmatullah.